Ayye hassada ga mai rabo taki ce. Ayye hassada ga mai rabo.
Gwara da na zo na same ki nan. Muna cikin masifa, muna cikin bala'i.
Irin masifa kuma da bala'i?
Mun yi magana da sarkin gida. Sarki a hankali. Mun yi magana da sarkin gida. Hakimi ya aiko mai gari wata takarda. Kin san abin da takardar ta kunsa?
Da ya aiko mai da takardar me aka yi?
Abin da ni ina ganin abin da
Me ya ce masa? Me ko wace magana kuka yi sarkin gida? Ko ke ji? Ye? Ba kwa jin abin da nace ne? To, in ku ba gaya mun ba, zan je samu sarkin gida. Shi ba zai ɓoye mu abin da ake ciki ba. In kun ɓoye mu.
Yaya, ni fa ina gani ya kamata mu neman ma kanmu mafita tun kafin a samu matsala.
Matsala? Ku dai za ku samu matsala amma ban da ni. Don ni yanzu ta kaina nake. Kowa ya yi ta kanshi a cikin gidan nan. Tunda dai na yi iyakacin ƙoƙari na in ga an haɗa kai abu ya ƙi yiwuwa, to kowa ya yi ta kanshi, kowa nashi ya fishe shi. Yawwa, ni na san yadda zan yi da kaina ne kam.
Ban gane me kike nufi ba, me zaki?
A ta hanyan da kika bi kika shigo gidan mai gari, ta nan zan bi.
Gane ba, wace irin hanya?
Ba ki gane ba? To, bari miki gwari-gwari da ke da ƙawarki da mai gari. Ai kin sanya kika biyo kika shigo cikin gidan nan da ƙarfin tsiya, ko ba haka ba?
Wace ce kenan?
Kya tuna dai.
Lantana. Lantana. Haba Lantana. Yanzu akan wannan maganan ce take sa ki kuka? Eh?
Me yasa kike zubar da hawayenki?
To ba dole maganar nan ta sa ni kuka ba. Ta kowane ɓangare na kasa samun sassauci. Ina ake so in sa rayuwata? Ko so ake in tafi duniya in shiga rayuwanci?
Ba a yi haka ba. Ai hakan ma ba zai faru ba. Ai akwai mafita. Kin san me za a yi? Ka kunne ki ji.
Allah?
Ha?
Zo mun je.
Sannan ku da zuwa. Ni ce mafitarki. Ni ce zan share miki hawaye ga dukkan abin da yake damunki. Amma fa da sharaɗi.
A shirye nake, zan bi kowane irin sharaɗi zaki faɗa min, in dai har zai share min hawayena.
An yi an gama inda kin yarda da duk sharaɗoɗin da na gindaya miki, don haka zan karɓo in baki. Eh, haka ne. An baki sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, za ki ƙaurace mu wannan wanda kike ƙauna. Na mako 2 ba ke ba shi. Ki ƙaurace masa, duk wani abun da zai sa shi farin ciki, ki daina yin sa na sati 2.
Amma kuma ai san shi nake yi. Ko baki faɗa mata ba ne ƙawata?
Na faɗa mata, ke ki bari mu saurare ta, mu ji sharaɗi na gaba abin da za ta faɗa.
Mu fa ba a katse mana hanzari, in muna magana ba a katse mu. In dai kina son ki ga biyan buƙatar ki, ba a katse mu. Duk abin da muka faɗa miki da shi za ki yi amfani.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah huci zuciyarki.
Allah ya ba godiya haƙuri. A yi haƙuri. Za mu bi.
Lantana. Lantana.
Ina jin ka.
Ni kullum tana kina bani mamaki wallahi tallahi. An gama al'amarin nan, mahaifinki ya yarda, na shawo kansa ya ce in aure ki. Amma ki kullum Lantana na zo gurin gidan nan sai kin shigo da wani sabon tsari. Me yasa haka?
Ka ga malam, ka gaya min abin da ya kawo ka, idan kuma baka da abin da zaka gaya min ni zan wuce dan jira na ake yi.
A haba Lantana. Haba Lantana. Ni abin da nake so kiwa Allah kiwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kike buƙata in kika zama matata wallahi zan miki shi. Matsayina na mai garin garin ko ba gaskiya ba. Haba Lantana.
Ni kaga ina da abin yi dan jira na ake yi. In ya so idan ka gama zama a nan sai ka gaya wa gurin abin da ya kawo ka, kaga shigewa.
Haba wannan yarinyar ranka daɗe ko ni nan wallahi ba za ta yi mun haka ba. Ka sa ni duk macen da ta wuce a nan ɗauko ma ita aka billahi lazi in kama.
Aka?
Yi?
Yan hizba su ce mai gari ya ɗauka matan mutane ko?
Na ranka daɗe.
Allah kuwa.
Na ba.
Yan hizba su ce mun bara matan mutane ko?
Na.
Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki. Na tara.
Amma yarinyar nan wallahi.
Ina za mu nan
Inda ka ce ranka daɗe haka nan za mu yi Allah wallahi.
Lalle lalle ka lalle ka ya ciki shiga ciki mai.
A ranka daɗe suna kiwon karnuka.
Dan girman
Billahi lazi.
Hasanu! Hasanu!
Waye?
Me gari ne?
To ina zuwa.
Kamar mu da ni za a wulakanci a garin nan.
Ina wane mutum? Wane mutum wane kayansa?
Zo, Hamsatu. Me gari ne fito ba komai.
Ranka ya daɗe.
Eh, na gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau. Ai ne wannan kawai take ni bata burge ni ba wallahi tallahi. Duk inda zan bankin gina ka ta miki, duk inda zan banke ta in kiki ta yarinyar nan.
Me ya faru?
Da gurin da ke nan. Wai yarinyar nan muna magana ina nuna mata matsayina in da aure ta za ta ji daɗi, iyayenta ma za su canja, amma yarinyar nan ƙarshe ta juya mun baya.
Tsoho i canza riga.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifinki canja riga, mahaifinta ya canja kayan sawa, eh, saboda girman Allah in jawo shi a jikina, amma yarinyar nan saboda karanta sai ta juya mun baya, wai wai janta ake. Hanzu ke ce magana al'amarin kin yi shiru.
Ai ni jinjina abun nake saboda abun yana da girma. Ya za a yi kana matsayin mai gari?
To.
Mutane 100 nawa ne a ƙarƙashinka? Eh? Kana shawo kanta, kana shawo kan iyayenta, kana shawo kan mutanen gari, da me zaka ji?
To.
Da mutanen gari zaka ji ko da ita ko da iyayenta.
Saboda Allah.
Saboda wannan wace irin rayuwa ce? Haba.
Haka ake yi?
Ni gaskiya ta bani kunya. Haka ake rayuwa?
To yanzu ke ce mahuta. Ke ce magani, ke kawo ki ce. Kuma ke kike jawo abin nan dai ko kuwa?
To.
Kiris hawan jini ya hawan jini ya dawo.
Ai ni yanzu so nake ka gane abubuwa da yawa.
Me zan gane kuma?
In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Me zai hana ka je inda za a tarairaye ka kaman jariri, a lallaɓa ka, a maka wanka, a shafe ka da mai, a baka abinci ka ci, a tarairaye ka, a yi maka duk abin da kake buƙata, amma ka je can inda kake ta wahala, inda ba a san ma kana yi ba.
Ina zan je hadin makoli?
Kwahiya, kwahiya ranka daɗe.
Kamar ya to ai ban gane ba.
To kai baka ganewa.
Hannun ga mai sanda.
A na gane, na gane. To ai ni abun da na gani ke wallahi kina kallo sai kamar dam kina bai da bindiga wallahi tallahi.
Kaso ce, ka san shi ko yana da bindiga.
Wallahi tallahi. To yanzu abin da za a yi.
Zan canza shawara, zan je in canza shawara in ga ya za a yi.
Ba wata shawara. Yaushe kawai zan saurare ka.
Gobe.
Ranka ya daɗe. A ƙasan Yarba ma ko wannan shawarar muka tsaya yi.
Allah wallahi kuwa.
Aka yi wo. To nan ma billahi lazi dan abin da kake tunanin za yi ma ƙauyen nan sai a hana. Ai kawai ta yi.
A sai ya tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mai kafa.
Ba zan tsaya ba.
Ai a bari ya huce shi yake kara ban wani.
Ba zan tsaya ba wallahi na yadda Hansatu daga yau zuwa gobe zan yanke hukunci da waje na.
Sai ka zo.
Sai na zo to madalla cikin sai na zo.
Bari shi. Kin ji yanda muka yi da shi. A lallai aikin ki ya min kyau. Ai godiya nake uwar ɗaki na.
Alhamdulillah. In Allah ya yarda sai kin mallake shi a hannunki. Duk duniya sai ya ga baki da kama wadda ike so a duniya kamar ki. Kuma sai kin mallake shi a hannunki. Har inda ina raye a duniya ba mutuwa ne ba.
Yawwa, haka nake so. Yanzu kawai so nake a fara aiki in ya so waccan ɗin baƙin ciki ya kashe ta.
Sosai ma, sosai ma. Yau yau ɗin nan zan fara aiki. Yau yau ɗin nan. In na fara aikin nan sai kin mallake shi a hannunki. Sai kuma kin shiga gidansa, sai kuma yadda kika yi da shi, sai dai bakin ciki ya kashe.
Kenan. Kowa sai ya yi ta kansa ba?
Yi, kowa ta kan shi ya fishe shi. Ni dai na san ba zan taɓa tozarta ba yanda nake yar babban mutum a cikin garin nan. Har akimi, babban akimi, ba abin da zai sa ni to.
To waye wanda ba 'yar babban mutum ba?
Ke kar ki zage ni, kada ki zage ni.
Waye 'yar talaka? Ke da an tashi sai ki tashi kina wani cika baki ke 'yar babban mutum ke 'yar waye.
A to ai ba ƙarya ba ce.
To waye 'yar talaka gaya mun?
A'a ba ƙarya ba ce. A'a ni dai kowa ya san ni ƴar shamakin gari ce ko?
Waye 'yar talaka? Waye 'yar talaka a garin nan?
Ba ƙarya ba ce.
Kin san duk garin nan, duk karkaran nan ba wanda ya kai ubana kuɗi.
La, kuɗin dawan kuɗi ne, kuɗin dawa.
Shi kuwa kuɗin maula ba?
Mu ba fenshan muke karɓa. Gwamnati ce take biyan ubana. Kar ki zage ni.
To ran da ya ritaya kuma fa, aka sauke shi daga kan matsayin da yake takama da shi.
Ritaya.
Kuɗi ba abin da ba zai sai maka ba, kuɗi zai sai maka sarauta, zai sai maka mulki, zai sai maka mutunci, zai sai maka duk abin da kake so a duniyan nan.
Baran faɗa miki. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki.
Kuɗi ba abin da bai sawa.
Abin da yake ɓata miki rai dai na ce kowa ya yi ta kanshi. To ni kuma daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata ta kaina na.
Hakika kun yi ƙoƙari. Na ga aiki. Abba. Yayi. Yayi wallahi kun yi ƙoƙari saboda haka duk Allah duk Annabi a fito gobe, a fito da wuri. Eh, a fito da wuri saboda a samu a tashi da wuri. Eh, sannan ku.
Ai takin nema Alhaji.
Takin nema Alhaji gaba ɗaya dan ya yanke nema. Yo taki fa ai taki Allah dubu yanzu in ba ma wajen ba ina kake samun taki?
Na yi sai an riƙa yi ana kawo takin saboda wajen matsalar ma gaskiya alhamdulillah.
Ba komai za a kawo mu. Na'am?
Wannan gaskiya ne.
Wurin gyaɗan ma gaba ɗaya Rashin taki ne, idan aka kawo takin gaskiya abubuwan za su haɓaka sosai.
Wannan gaskiya ne wallahi. Salama alaikum. Haka ne.
Na'am, na'am. To za a kiyaye, za a kiyaye.
Sha Allah.
Eh.
Ai.
Da Allah goban a fito da wuri. Eh, madalla. Sarkin gida? Sa lafiya?
Allah ina wuni. An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki a jama'a.
Alhamdulillah.
Da gida zan je samun ka to kuma sai Allah ya sa na ganka nan.
Eh.
Ai na taho ne da niyyar in kawo maka saƙonka na bikin mai gari. Da za a sha budiri a abin da aka ga dama.
Wai har yanzu shi yana kan maganar bikin nan ne?
A to kuma masu kuɗi kuke abin da kuka ga dama balle shi mai sarauta? Kaga na farko Honorable Nasir Ali Ahmad iya gurin taron nan. Sammanin Fatihu iya wajen taron nan. Muhammadu Dangote haka ne sunan ko? Muhammadu Dangote iya gurin nan. To abin da nake so alhajin Allah ka sani kuma kai ne na ukun su.
To ai ba za su zo ba. Ba ma su ba, ni ma ba zan zo ba. Wai me isa ne wai duk zancen da aka yi da mai gari ne? Wai idan mutum ya tashi sai kun gaya masa na ƙarya. Ai na gaya masa in dai yana son a zauna lafiya ya kiyaye wannan biki. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa, wallahi an dinga kacaniya kenan a gida. Ni mun yi wannan zancen da shi.
To ai hakimi ya turo takarda ya ce a ba mata.
Hakimo mato kaga hakimi. Ni kake ba gaggawa zancen hakimi?
Baba. Sannu baba. Ina yini?
Za ki raka ta ne to maza ki dawo don Allah kake daɗe.
A'a Abba zan je, za mu je.
Za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin me?
Bikin mai gari Abba.
Bikin mai gari.
Bikin mai gari?
Yanzu za mu je mu dawo ba daɗewa za mu yi ba.
Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Da yake amaryan ƙawanmu ne baba ka sani ba za mu daɗe ba za mu dawo kuma in ba mu je ba ba za ta ji daɗi.
To idan ƙawar ku ce fa? A je a ƙare da ɗaukar magana?
Ba za a yi ba insha Allah.
In Allah ya yarda
Lafiya za a yi.
Wallahi kar ku sake in ji wani abin ya faru. Kar ku sake in ji an yi wata hayaniya a wurin ke kin ji na gaya miki ta bawa. Kar ku sake duk irin tsokan da za a yi don kuɗin Allah ku kiyaye. Ku kiyaye. Amma za a dawo.
Sai abin da sai ya maka bayani. Eh. In mun har sai ga mu. Ba komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mata shigo gida in yi sallama an samu. Ye?
Ihu! Sai mun yi ihu kenan. Me kake tunani? Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko me?
Kuna mata na ban ga farin ciki me amfani?
Bakin ciki za ka gani. Saboda duk wani namiji da shi bai da ƙwaƙwalwa bai da tunanin idan zai yi aure ya sanarwa da matan shi ai ya gamu da bakin ciki kuwa.
Yaya, ke kika biye mai ma har da kika gaya mai. Yanda ya mai da mu hoto, mu ma haka muka za mu mai da shi bangon yamma.
Allah kika uwa da ni amada. Sai kika
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi. Ai mu mai da shi mushen jaki. A haka ma mun rangwanta maka.
Ni ne mushen jakin?
Kwarai kuwa ai ba bambanci.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shine.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Eh.
Na san shi.
Ko kuma mai kin san mai jan rawani ba?
Na san shi.
To shi fa.
Abin da ku ya kai rashin mutunci ya kai ya kai ta to wurin ya muku. Duk dutsen sama da ƙasa ta haɗe wannan aure da na ɗauko ba mutumin da ya hana shi.
Moko idan ka isa ka kawo mana mace cikin gidan nan za ka ga
Yawwa yaya. Yawwa yaya.
To ai tsaya ka ke in kika yi min wannan in kika yi min wannan Baki gaji hali ba.
eh
Ina ganin kimar babanki.
Ka daina gani.
Duk da cewar yanzu na san mun hannun juna.
Eh.
Domin ya hana abin farin ciki.
Ka daina gani duk mutumin da bai yi abin alheri ba a nuna mishi bai yi abin alheri ba.
Eh.
Kai ma yanzu ai ka hau sawun baban nawa.
Eh.
Yanzu kai ma za ka fara kwaɓa abin rashin mutunci.
To idan na ce zan karo aure ku ce huɗu haramun ne ko me?
Ba haramun ba ne, amma me yasa ba za ka sanar mana ba?
Sai na sanar muku.
Eh, hanyar da za ka biyo ta kwana-kwana rashin fito rashin na munafunci na ka tafi mana straight kai magana.
Munafunci baban kin malami ne kuma munafunci yanzu zai fara. Kiri-kiri an kawo abu za a yi abin arziki shi ne ija jagoranci wai ba za a yi ba.
Kai ma
Ba munafunci ba shi ba.
Munafuncin yayi kuma ai kai ma malamin ne, kai ma munafikin ne yake.
Sai ku dinga fakewa da addini kuna ci da addini.
Suna cutan mutane. Mu ga muka
Nan bari. Nan gani nan bari.
Ai kuma ne.
Dole ya hana titi.
Ke bari ke kina asma ne ni ne ƙoƙari na warkar da ke. Ki hankali.
Ka je ka kawo.
Jami an faɗa
Ka je.
Bari ka hannu ke zo kaina wallahi bari.
Ban mu da shi. Mu ne daidai da shi. Banni da shi. Daidai da kai nake.
Sai ya wani tama kaya a jiki kaman mutumin kirki. Nan ko malamin ƙarya ne mun san komai.
Alhamdulillah. Sauka ta kusan 46 Alƙur'ani.
A duka ƙarya.
Ko ni ban taɓa kawo ba a taɓa kawo abin alheri ce ba za a yi ba.
Ka malamin ƙarya. Ai duk mun san ku malaman ƙarya.
Masu ci da Masu ci da addini.
Ku hana mu ci gaba. Mun san komai.
Aje, masu ci da addini. Aje je ka.
Haka Allah ya ce a yi. Aure baka faɗa wa matanka ba, matanka ba.
Ku ko?
Eh. Wallahi in za mu nutsu tun wurin mu nutsu, mu san me muke ciki, mu san abin da muke yi. Wannan matan fa ya dage sai ya auro ta. Kun san me nake so da ku yanzu? Kun ga so nake mai mata asiri mu jefe ta.
Kai, kai, yaya, wannan shawarar tsaya ba wai na ce ba ta yi ba. Amma ni gani nake in zan mutum ya zo duk kowa ya tsane shi ya fi jin haushi. Kawai tana shigowa gidan gaba ɗaya mu haɗa kan mu tsane ta.
Ba haka za mu yi ba. Ni shawara ta gara mu tashi mu jajirce mu yi da gaske da bala'i da masifa da boka da malam da meye don mu shiga mu fita mu hana auren nan. Domin kar ta shigo. In ta shigo ai an gama da ai aikin gama ya gama. Ai kar ta shigo din ma.
To ni dai fa na ji duk shawarar. Amma fa nawa shawarar duk ya fi naku ƙarfi. Dan abin da ya sa jiya na je gurin malamin na. Sai yake ce mun fa wannan auren fa sai an yi shi babu fashi. Sai an yi shi ba fashi. Shi ma kuma abin da ya sa yake son auren, ai kin san ba ƙofa mace ya sa ba, a kyauta aka ba shi yadda. Kyauta aka ba aka ce gashi mun baka a kyauta. Shi yasa shi ma ya daddage yake so. Kuma yanzu tun da ya dage sai yayi auren nan ba abin da za mu. Yanzu abin ɗaya nake so da ku. Duk wani bala'i idan ba ku iya shi ba ma kowa ya koma gida ya je ya koyo.
Ai ba a koya muke inda bala'i ne. A koya muke.
Bala'i rigan bala'i za mu zo mu saka.
Da baki ko da
Mu sa takalmin bala'i. Mu ɗaura ɗan kwalin bala'i.
Ɗaya.
Mu zo mu ci ɗamarar bala'i. Rigima ba tsaye ba zaune ba kwance. Yana shigowa gida rigima.
Har ita ba.
Ita ce Har ita duka.
Yawwa, yawwa.
Gurin bikin ma an ce yi zuwa za mu yi da wata wata da gidan mu tarwatsa gurin. Ba za mu yarda.
Haka nake so yaya, haka nake so yaya. Haka za a yi yaya.
Mutane sun amsa gayyata. Nan da ba da jima ba za ka ga garin nan sun yi yayi makil da mutane a wannan sha'anin kenan.
Mai unguwa ke Ai wannan bikin nawa in dai Allah ya tabbatar da shi, ai ina tabbatar maka duk nahiyar nan tamu sai na ji jiga ko sai kowa ya ji Haba Ai mai unguwa babu abin da yake mana akan yarinyar nan.
Ɗan da kyau. haka ake so.
Ran da na fara ganin hotonta na san ya sarkin Satabul ko yarinyar nan. Kai jama'a,
Ai ka daina tunanin wannan. Ai matsayinka a wannan karkara, wannan yanki namu ya wuce haka. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon 'yan Larabawa ce, 'yan nan gabar da gari ce fa, jikan maraba ce.
Ban gane jikan nan gaba da gari ba.
Yar asali ce nake nufi.
A hayacin ta kake ko abu kake? Wannan magana ta irin wannan magana ta fita daga bakin gaba na so. To in ko kaki wannan raunin naka billahi lazi zan sauke shi.
Me zafi?
Na je kiya maka.
Ranka daɗe, ni da nake fata a mun ko karar Kano, hakimin mabuga.
Ko karar me?
Ko karar Kano, ai ka san ni jikan mai tsumagiya ne. Ranka daɗe.
To ai ka in bana tsiyanka mai unguwa. Ai ƙaraye za ka koma. Can ne aka ce uwan babanka ne ko uwan babanka wai su ne suke sarkin burin Ƙaraye.
Haram haram ba idan. Ai wan baban matarka babbar ka san da yake ita jikar mahaukata. Eh, ba ta da mutunci yarinyar nan. Wannan mutunci ba ta da shi, inda ka san ana farauta aka haife ta. Tashin hankali a wurin ta baya karewa.
Allah sauƙi.
Wallahi.
Kada la gaba da
Masu algaita. Mota ɗaya dam hayis. Sun ƙara su.
To an ba su abincin ci ko?
Insha Allah.
An ba su masauki?
Ai wannan ai a wuya na suke ranka daɗe.
Ba su masauki.
Yanzu a je a ba su. Ranka daɗe. Ka koma gida. Mu haɗa abin jibir. Kawai.
Allah wannan haukan ba na son irin wannan.
Allah mu haɗa abin jibir, zo mu je.
Ba na son wannan.
Mu je mu je mu je mu je.
Ba na son irin wannan.
Allah ranka daɗe, mu je.
Mu haɗa mun jibir garin mu ne za ba haɗa mun jibir. Ye? Kai da baka san ma asalin mun jibir din ba. Ai asalin mun jibir. Wata rana ne wani fulatani sai babur. Da je garin su ya aje babur, sai barayi suka zo suka ɗauke shi. Da aka ɗauke babur sai ya tafi gurin ɗan uwansa Fulani, yace da Allah da Annabi ba ku ga babur na ba? Sai suka ce eh to mu da cikin dare mun jibir. Kaji inda aka samu mun jibir. Sai kuma da yake
Ah, menene? Kika wani shigo mana gida ba sallama kina buɗa gidan suna kika shigo ko gidan
ne farin ciki da bikin nan da ake yi, gagarumin bikin da ake a garin.
Wani bikin?
Eh, bikin mai gari mana. Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar. Maimaita abin da kika ce. Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri, amma dai ku zauna ku tunani. Idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ki banza wallahi.
Ki ji wani munafurci. Yaya?
Kun ji yadda ciki na ke huci?
An fara, mu muna nan zaune mun shantake muna cin tuwo muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa, wallahi gudawa.
Zan biyo ki da buta, ki gudu.
Wallahi gudawa.
Ina zai kula ka ne ƙaro kin ga tun yanzu da aka taro su ni ce babba ke na ji taras, amma wannan kalmatacciyar
A haka ba take tafiya gudawa. Gudawa ina za ka? Ina jan ku, ina jan ku, haba yaya. Ina ya banki sallah, sai ki gana alwala.
A'a, ai ba da ke
To, me na yi? In abin da ko iya na iya.
Eh, hayya, hayya.
Da nuna mana na.
Haye.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.